Haka na ɗan birni baya barin ƙarya, ku fahimta. Baya cika buri kowanne ya zama sha-sha-sha. Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Maƙaryaci.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Mayaudari.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Sha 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 ɗan binni.
Kai! Kai nan kai! Kai albashi! Ya haka? Ya haka? Eh.
My dad practical.
Ya ci ubansa ba ta
Akwai Mr. da Colopenic.
Ya ci ubansa development nan.
Shine ya ce yau da akuya za a tura masa.
Wallahi tallahi sai ka mamma da akuya.
Wannan karatun nawa idan ka bar yayi bai da kai za ka yi asara.
Na yi ta asarar.
Ka ba da kuma ai wahala kenan.
Ka cinye min kajin gidan nan. Ka cinye min zabi. So kake in ji kunya?
Kuɗin jirgin da zaka biya ba ya an sa akuyan nan 100 ba.
Allah sai ka mai da mai da kazan nan. Allah sai ka mai da akuyan nan. Mayan mun da ita.
Mai waƙa baya kyala kiɗi.
Mom, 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 ki ne magana mom. Practical za mu yi yau. Shine wai kin je ba za a fitar da ita ba.
Wallahi mai mun da ita.
To ai practical ne da karatun da
A wannan da kake gani, in baka yi maganin shi ba sai ya kai ka ya Za ka mai da ita ko ba za ka mai da ita ba?
Mom. Mom.
Na ce za ka mai da ita ko ba za ka mai da ita ba? Za ka mayar ko ba za ka mayar ba? A muka biya wannan mugun yaron, wallahi sai ya talauta mu, ya mai da mu zigidar a cikin gidan nan.
Za ka mai ba. Mayar.
Shi yasa nake gaya maka tun farko, nace kar ka biye masa, kar ka biye masa.
Mai waƙa baya kyala kiɗi.
Ɗan binni.
Haka na ɗan birni baya barin ƙarya, ku fahimta. Baya cika buri kowanne ya zama sha.
Ni ya san yana ciki. Ce ka san yana ciki. Barka da fitowa.
Dama neman ka muke yi.
Kun zo ne kuna jira na saboda kuna jin haushi na na je ƙasar waje, Ingila, Europe, Ethiopia, na je na yi karatu duk ƙasashen nan na duniya na dawo. Shine kuke jin haushi na, kun zo ku da ke ne ko me za ku yi mun?
Ah, no, ba haka ba ne. Ka gane abinda muke kawo mu zuwa muka mu fahimci juna. Kaga kai dan garin nan ne, ana aka haife ka, mu ma kuma yan garin nan ne, ana aka haife mu. Ka je kai karatu ka dawo, mun yi karatu muna zaune a ƙauye. Shine muke so mu haɗa kai saboda mu taimaka wa matasa da 'yan mata da suke cikin wannan ƙauye, mu ba su ilimi.
Kai, ni fa wannan garin da kuke gani a ƙa'ida ya kamata a ce ba ɗan garin nan ba ne ni. Kamata a ce ina ƙasashen wajen nan kamar Dubai, Ingila, ƙasashen Turawa ne. In ka kalle ni yana da zubi na na wuce wannan ƙauyen.
Bashir, ka fahimci abin da nake so ka gane. Nan duk duniya duk inda zaka je sai an ma gori, amma a nan ne babu wanda ya sama gori, nan ne mahaifarka.
Point of correction. Elbash, Elbash, Elbash.
Okay, ah, no, sorry, ai na manta shi ya canza suna. Ya bar Bashir ya koma Elbash. To Elbash, ka fahimci abin da nake so mu gaya maka.
Wai ke duk abin da yake faruwa a ƙauyen nan baki san abin da yake faruwa ba?
Me aka yi? Ban sani ba.
Abin mamaki, wai dan mai gari an kawo mai takarda ya kasa karantawa.
To ai dama dan mai garin nan da ake ganin shi ai duk fafa ce kawai, babu wani karatu da kika sani. Kawai dai ya je birni ya yi shiri ta shi ne ya dawo yana fafa a ƙauye.
Shi kuma mai garin ya ɗaure wa ɗansa gindi, duk abin da zai a garin nan daidai ne. Yanzu hakan ma fa bai yarda cewa ba a kan daidai yake ba, gani yake kamar yayi correct, ya fi kowa ilimi a ƙauyen nan, alhalin jahili ne, ba abin da ya sani.
Kin gani, ba ruwana da wani mai gari da ɗan mai gari can ta matse musu, matsalar ce ni ba tawa ba, kake ƙara wani kamun.
To ni ma ai ba matsala ta ba ne, saboda ke ƙawata ce shi yasa na zo na gaya miki.
Okay, dama kun zo ne ku yi gasar karatu da ni?
Ah no, ba haka ba ne. Mu abin da ya kawo mu zuwa muka mu baka shawara. A harka ta ilimi, ilimi kogi ne. Saboda haka duk abin da baka gane ba a harka na turanci ko karatu, ka zo ka same mu ka gaya mana, mu sai mu koya maka.
What?
Shine kawai.
Yes? Ni za ka kalla ka gaya wai in zo in tambaye ka? Kana nufin karatun da na je ne ba ma daidai ne ba kenan.
Bashir, kaga takardar da ka karanta can gurin? A labarin da zo mana gaba ɗaya turanci kai fyaɗe. Gaba ɗaya gaba ɗaya shi ne ka karanta a cikin wani littafin. Shi yasa muka zo mu baka shawara mu da kai ba tare da kowa ya sani ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka yake.
Yawwa. Ka wulaƙanta turanci da ma da zamanin Mr. Bukujas ne ma da sai da ka jawo wannan kawai matsala.
Kai yanzu Sadiq, ni za ka kalli tsabar ido na in fassara turanci ka ce na yi turanci fyaɗe?
Bashir, ka fahimci abin da nake so ka gane. Yanzu abin da nake so da kai, shiga ka ɗauko takardar. A nuna maka duk abin da ka kuskura ciki.
Ba za a ɗauko takardar ba. Ni za ka ce in ɗauko takarda? Abin da ya riga na karanta ta, na fassara ta, ta fassara duk duniya, wannan fassarar da ne haka take. Ba za a ɗauko ba.
Bashir, kakka ne muka raina mana hankali fa.
Ka dalla malam, kai wa ma yake ta kai.
Ale shi, mu ai masu ilimi ne. Rabu da shi, zo mu tafi.
Ku tafi Allah, eh ku je.
Zo mu tafi. Ka banni. A mu so ne ka banni.
To kowan in da ban iya turanci ba, mangwafan uban yan boko ba daidai yake karatu ba shi ma.
Mutum gaba ɗaya ba zuciya. Kamar kare ya cinye.
Malam. Dama ina so mu yi wata magana kuma na ga kamar kana sauri.
Eh, ina sauri amma eh magana ke.
Daman ba wani abu ba ne. Maganan Sadiq ɗin nan ne, na ga shekara ɗaya kenan da yin beko kuma har yanzu shiru.
Wani abu ne ya faru tsakanin su?
Ba komai, gani na yi shiru.
O, na aure? Eh to ai kin ga yanayin da zaki duba, mahaifin Sadiq ba mai ƙarfi ba ne. Kuma ba na cewa zai iya yi wa Sadiq aure. Sadiq ɗin ne yake ta fafutuka ya ga dai ya rufa kansa asiri. Eh kawai dai fatan da za mu yi, Allah ya sa mu gani kuma Allah ya ba mu iko mai abin da ya kamata. Amma duk lokacin da suka shirya mu ma sai su zo mana da magana. Eh ko kin shirya ne?
A'a malam, gani na yi in mu ne yau, ai ba mu ne gobe ba.
Eh da wannan dan wannan. Amma dai muna addu'a Allah ya sa mu gani. Eh na ɗauka ma kin tanadi kayan kicin ɗin ne?
A'a malam, sai dai ɗan maficin ɗan kuɗin da na tara na mafici yanzu haka ma wanda na ɗan ɗinkan nan yanzu nake so a kai kasuwa a
Kuma ta bakin naki ne fa. Shi lamari na Ubangiji kana taka ne Allah yana tasa. Ubangiji ya sa mu gani. A duk lokacin da ƙarshen mu ya zo ya sa mu cika da kyau da imani. Kuma ya kashe mu muna ƙaunar Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam, haka ne malam.
Ya fi mana kurakuran mu.
Amin ya Allah.
Zan shi ina ta shiga ne yarinyar?
Na aike ta ta ɗebo min ruwa a rijiya.
Ba kasafai nake son aikin rijiyar nan ba wallahi tallahi.
Ka san ruwan ɗeban ne baya auki. Yanzu aka ɗibo sai ka ga ya ƙare.
In kin kwaɗanta ramar na a sa siga.
To shi kenan. In ya gama maficin ma da ala dan ba sarin ne sai ka kai min kasuwa. Ai ta dai har haɗawa.
Yayi.
To shi kenan, a da lafiya.
Ke wace ce a garin nan da har zan daga hannuna na mare ki karama?
To ba kai ne kana kallo na ba, amma na kauce maka, na kauce maka, amma kai ka zo ta wurin.
Shauni ne ma na tun tsaron miki da ruwa. Ni kike kallon ido yake ga wannan magana?
Shikenan, ka yi haƙuri.
Shut up, shut up, katab. Ba za a haƙura ba. Ke kin isa? To ki sani kin tafka babban kuskuren da ba za ki taɓa manta ba a rayuwarki, wallahi sai kin yi nadama. Wannan in kika canza kuɗin ku na nan karkara na Najeriya, naira miliyan 1 tafi miliyan 1. Yanzu nan zan je in ciro miki su, ki je ki wanke su ki goge su. Idan har biki haka ba, sai jikin ki ya gaya miki, wallahi sai kin gane kuskuren ki daga ke har iyayenki.
Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni.
Kaga zuwan da muka yi ɗazu kwata-kwata bai mana amfanin komai ba.
Kake gani? Zuwan mu yayi amfani. Dalili kau shine ya san cewar idonmu yana kansa a duk wani abu da yake yi.
Kana kallon yanda yake magana kwata-kwata bai sadu da ba, yana magana da jin kai da izza, yana nema ya wulaƙanta mutane.
Saboda me mu ci gaba da nuna masa. Yau da gobe zai canza.
Zai sauya ko?
Kwarai kuwa.
Ke har kin kai ruwan ne?
Ba kaiwa ne ba, barewa yi.
Garin ya ruwan kuma ya bare?
Wancan ɗan mai garin ne ya taho ya doɗa kunnuwansa gaba ɗaya yana jin kiɗa ya bangaje ni ruwan ya zube.
Ta kuma ke sai kika haƙura?
To ya zan yi? Ya zan yi, Talatu?
Wallahi da ni ce ba zan haƙura ba sai ya biya ni ruwana.
To ke ki tsaya, ba ma wannan ba. Da ya ɓarar min da ruwan kuma cewa wai ai da gangan na kwarara mishi ruwa akai, don haka sai na wanke mishi kaya na goge mishi kaya.
To ke kuma sai ki karɓa ki wanke?
Zan wanke mishi, amma ba wai dan ina jin tsoron shi ba, ke kin sani kaf garin nan babu wanda nake jin tsoro, kawai dai dan shi ne.
A'a, kawai tsoron shi kike ji.
Wala ni ba tsoron shi nake ba. Kawai dai dan a zauna lafiya ne.
Kawai kina tsoron shi malama, kawai.
Kin ga ba wannan bare, bari in ɗiba ruwan ki jira ni. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Salima. Garin yaya kika daɗe haka?
Wallahi inna, ruwan na farko ne da na ibo ɓarewa yayi. Sai da na koma na ƙaro wani.
Ɓarewa kuma? Ya aka yi kika bari ruwan nan ya ɓare?
Dama ɗan birni ne ya taho kawai sai muka yi karo da shi sai ruwan ya zube.
Ɗan birni? Ya aka yi kika jiƙa shi, Sarina?
Inna, ba laifina ba ne ba, ba ni na jiƙa shi ba, ya je yana jin waƙa ne kawai ya yo kaina ruwan ya ɓare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya kuka yi da shi?
Cewa wai dole sai na wanke mishi kayansa na goge mai.
To, iyakacin abin da ya ce miki kenan?
Eh.
To ai da sauƙi. Kin ga, ki je ki karɓo kayan ki zo ki wanke ki goge mishi, ki kai mishi kayan shi.
To inna.
Dan Allah Salima, da ɗan mai gari, da mai gari, dan Allah ki danga kiyayewa. Kin ga duk karkaran nan tsoron sa ake ji.
Haka ne inna.
To ki karɓo kayan, amma ki ja bakin ki ki shiru. Daga ni sai ke, kar ki bari kowa ya ji, hatta mahaifinki ba zan bari ya ji ba.
To shikenan inna.
Ki je ki karɓo kayan bakin ki alaiku, ki zo ki wanke masa, ki goge masa, ki bashi kayan shi.
To inna.
Ka san komai na buƙatar sirri.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Yaya aka yi?
To Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ranka ya daɗe, ina tunanin ka san abin da ke faruwa a cikin garin nan.
Sai ka faɗa mu.
To wasu yara ne su kullum za ka gansu bayan sati bayan sati, mako bayan mako. Sun tafi suna haɗa taro a bayan makarantar boko ta bayan gari.
Ce mun za ka yi masu ƙaryar boko.
Su fa.
A'a. Ina kake?
Ina jin ka ranka ya daɗe.
Duk fa wannan abin da kake faɗi ɗaya bayan ɗaya na sani. Shirin zanga-zanga masu ke mun kwanan nan ta bore. Wato sun ga yaro na ya dawo daga Ingila ya samo turanci, za a yi masa baƙin ciki.
A ce abace ta motsa. Ka san ita ala kulli halin ita hasada da baƙin ciki ƙara mutum take gaba.
Masha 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 Allah. La ilaha.
Yanzu ɗan birni duk garin nan ai da shi muke alfahari.
A'a. Kwanan nan ma su kwa suke yi. Kwanan nan ma so nake in nema masa aiki tsakanin asibitin Murtala da asibitin Nasarawa. Ɗaya bayan ɗaya zan maganin su. Kar ka damu. Allah na tuba, astaghfirullah azimi. Shi shakiyanci ai sai da shi ake yi.
An yi ranka daɗe na kuka shiga rigima wani ma balle taku.
Up!
Rigima wani ma shiga kuke balle taku.
Ka kai dai abin da nake so da kai, ka dinga kasa kunne duk inda ka ji irin waɗannan maganganun ka kawo min bayani kawai.
Ai ranka ya daɗe, ai wannan abin dole in tashi tsayin daka ni ma in tsaya saboda abin da ya ɗaga min hankali. A dole ne ai ranka ya daɗe. Ai abin da ya ƙara ɗaga min hankali ma ɗaya ne a cikin yaran, saboda ba su da ta ido. A cikinsu sun ware mai garin garin nan, sun yi sarkin dogaran garin nan, sun yi sarkin fadar garin nan. To aka ce wani abu ya afku.
Ayo, na mahaukata ne. Warkan mahaukata ce wannan.
Alhamdulillah.
A'a. Ai shikenan. Ba matsala.
Yawwa.
Oh, right. Ya tana ai ba ki zuwa. Ai shi a wanke su a goge, kuma wallahi in kika sake kika kawo su bisu gogo ba. Kin san dai tun daga India aka yi order su ko? Na ga miki kuɗin su. Wannan riga baka ita kadai miliyan 1. A kuɗin ku na Najeriya, a lalace kuɗin ku dai na Najeriya miliyan 1. Da dala aka siya.
In dai ba su fita ba kika dawo sai kin koma kin ƙara wankewa kin kawo su. Ina fatan kin fahimta. I love so much. Right? All right.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Maƙaryaci.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Mayaudari.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Sha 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 ɗan binni.
Wannan al'amari haka. Ya bani kuɗi in kai wa tela kayan nan na ha. A dinke min riguna na duk sun yayyage. Alaikum salam.
Dan kuma ta wuni.
Lafiya?
Ina ne nake sirrin.
Yanzu ko? Sannu.
Yawwa. Wayo Allah. Ai ba zan sake bari yaron nan ya taɓa min jikin nan nawa ba.
Wani yaro?
Jabiru.
Eh.
Ɗan shegiya. Ya jika min jiki.
Sannu.
Wayo Allah.
Sannu.
Ba zan ƙara bari yaron can Jabiru ya duba ni ba.
Haka ne.
Ina yaro na yake cikakken ɗan boko likita.
Eh, ɗan Basiru ba?
Yawwa.
Ɗan Bashari.
Madalla. Shi zai zo duba ni.
Yawwa, gashi nan ma.
Yes.
Gashi nan ma, gashi nan ma.
Yes, yes, yes. Oh, my dad. Ah.
Yawwa, shi sa nake son dama ɗana ne zai duba ni.
Dad.
Yawwa.
Eh, ba zan bari Jabiru ya taɓa.
Dad.
Ina ɗan Bashari ne.
Dad. Shut that.
Da Allah cikin yana nake ji a rikice. Dan banzan yaron can ne Jabiru yi mun idan gobe nan gaya ma gaskiya.
Amma dad bai kyau. Dad mu ga idan ka tashi mu ga idan ka dad. Sat down. Sat down.
Wayo.
Ga idan. Yes, what? I want to the badaba tomorrow. I want to buja buja can you. Dad.
Ki sunan cutar.
Dad, wannan abin da yake damun ka economic.
Sunan ciwon ne in kwalama?
Economy.
To Allah ya sauke.
No, no, no. Ne economy.
Dad, wannan ciwon naka allura za a yi ma.
Ka san babanka fa ba san allura yake ba. Ai ko inda allura zaka mai duka kira dogare su riƙe shi.
Ni kuma wallahi ba na san allura.
Dad, ai daurewa za ka yi da. Ai neman lafiya ne dad.
Zan daure wallahi. Zan daure ba komai.
A zai daure, zai daure, zai daure. Dad, ba ka ɗauko allura.
To ni dai bari in shiga daga ciki ba za a alluran nan ina nan.
Shiga.
Ba ruwa na.
Ni in ba ya ba na jikin an
A iya sani na, kai ne abokin Sadiq. Sadiq ba shi da wani aboki a garin nan da ya wuce kai.
Haka ne.
Kowa ya san kai ne babban amininsa. Shi yasa akwai wani abu da yake damuna nake son in sanar da kai.
Haka ne. Ni ne babban amininsa. Kamar yadda kika sani tare muka yi makaranta, ke tare muka taso, kuma har yanzu bacci ne kawai ke raba ni da shi.
Gaskiya ne, ni ma na san da hakan. To, akwai wani abu da yake faruwa ne nake son na sanar da kai. Amma ina so in na gaya maka ka yi bincike akan lamarin sosai.
To, me kike so ki faɗa min?
Ɗazu ne kawai na fito ina tafiya a hanya. Sai na ga Salima ta taho ita da ɗan birni. Suna ta hira suna wasa suna dariya. Har ya bata kaya ta riƙe masa. Suka haɗa suka juya suka tafi tare. Abin ya bani mamaki sosai.
Ɗan birni kada ki ce min wannan yaron ɗan gidan mai gari.
Shi fa.
Kin tabbata kin gan shi tare da Salima?
Wallahi na gansu. Na gansu sun taho suna ta hira suna shewa kuma akan ido na ya ɗauki kayan ya bata dan ma basu ganni ba fa. Basu san ina kallon su ba.
Gaskiya bari in faɗa miki wani abu. Ban san akwai wata alaƙa ko kuma wani abu tsakanin ɗan birni da Salima ba.
Gaskiya dai ya kamata ku tsaurara bincike sosai. Ka san faɗan birnin nan ba shi da mutunci.
Gaskiya to na ji daɗi gwara da ke faɗa min wannan magana. Saboda mu san yadda za mu yi mu tsayar da abin tun yanzu kafin ya nisa mu rasa yadda za mu shawo kan al'amarin.
Wallahi, ai shi yasa na ce ni abin nan gaskiya ya dame ni. Na rasa yadda zan yi, na ce to ni in ba kai ba fa babu wanda zan gaya wa. Saboda ɗan birni kowa ya san halin shi a garin nan. Abin da ma nake gudu kar ya je ya amfani da matsayin da baban shi yake da shi a garin nan ya zo ya cutar da ita. Don komai zai iya faruwa. Shi yasa na ce gwara na gaya maka. A tare abin tun wuri.
Na ji daɗi da kika faɗi maganar nan. Kuma ki sani, za mu yi bincike iyakar iyawanmu domin mu tabbatar mun tsayar da abun.
Dad! Dad.
Yaya?
Karanta nan. Wannan ita ce allura.
Wannan allura ce?
Sosai kuwa, Dad. Dad, mu koma nan. Saboda ana rana.
To.
Ka san mara lafiya.
Eh, sai a masa a hankali.
Confirm, confirm.
Eh, gaskiya ne. Oyo Allah.
Allurar bitinariya ke.
Bitimariya.
Confirm.
Allurar bitimariya. Da kuma tabarma. Da kuma mun tabarma.
Yau Dad. Thank you very much, Dad.
Yau.
Ka ganta, wannan ita ce, Dad.
Allura.
Turawa ma.
Wayo Allah.
Ita ake musu.
Turawan.
Akwai wannan da bido dan bal.
Eh.
A can ƙasar waje ne masa ita.
Allah sarki.
Dad, kaga allura.
Ina ganta.
Yanzu wannan aka yi ma cikin ta sau uku ka warke, Dad. Ba hannu ba, Dad, ba hannu ba, hannu ba, hannu ba, Dad.
Na ɗauka hannu za a yi.
A baya ake yi in an fusa inda tsoka take, Dad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Kai, kai, kai. Me kake mishi?
Confirm, confirm.
Bashari.
Mom.
Dan buda ya buga mu.
Dan buda fa.
Ba dan buda ba ne ba, Dad. Allurius.
Kashe baban naka za ka yi?
Dan buga ya burma, dan buda ya burma.
Lafiyar shi nake so, Dad. Allurius.
Ba wata allura. Wayo Allah.
Dan birni, dan birni.
Ka ko mun tabarma.
Yau, Dad. Thank you very much, Dad.
Yau.
Ka ganta, wannan ita ce, Dad.
Allura.
Turawa ma.
Wayo Allah.
Ita ake musu.
Turawan.
Akwai wannan da bido dan bal.
Eh.
A can ƙasar waje ne masa ita.
Allah sarki.
Dad, kaga allura.
Ina ganta.
Yanzu wannan aka yi ma cikin ta sau uku ka warke, Dad. Ba hannu ba, Dad, ba hannu ba, hannu ba, hannu ba, Dad.
Na ɗauka hannu za a yi.
A baya ake yi in an fusa inda tsoka take, Dad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Kai, kai, kai. Me kake mishi?
Confirm, confirm.
Bashari.
Mom.
Dan buda ya buga mu.
Dan buda fa.
Ba dan buda ba ne ba, Dad. Allurius.
Kashe baban naka za ka yi?
Dan buga ya burma, dan buda ya burma.
Lafiyar shi nake so, Dad.
Ba fa na gani, ba fa na gani.
Dad.
Ah, baby. Ni ko wata 'yar tambaya nake son yi miki.
Ina jin ka.
Wai ko tun da ɗan mai garin nan ya dawo, kin gan shi?
Amma me yasa ka min wannan tambayar?
Ah no, gani ne na yadda ake cewa ana turuwa ana zuwa ana ganin shi, kuma sannan ni ke tun da nake da ke ni ban taɓa jikin maganarsa ba. Shin nake so in ji ya abun yake ne?
To wannan in ban da abinka ni ya ishe ni kallo ma balle in yi maganar sa? Ai tun da ya dawo mutanen garin da suke ta tururuwa ana cika a gidansu wai ana zuwa ganin sa. Ni wallahi ban je ba saboda ko a gefen slippers ɗina.
Kun ai wanda man menene abun kallo ma a gurinsa?
Kai ma dai ka faɗa.
Yi shi kombo yake na duniya bonsin ya kace bai taɓa yin kashi ba.
Wai har da zuwa ya je wani canja suna wai ɗan birni, sai ka ce ba mu san asalin shi ba, kamar ba daga ƙauyen nan ya fito ba shi ma.
Yanzu ko mu da muke zuwa birni time to time ma meeting akan education, ba ma irin wannan abin da yake. Annan fa muke rige rige shi akan kai kunya ƙarshe. Amma kin ji yanzu wani kumbo yake na wani ƙari ina ƙarin ɓangare wafi.
Wallahi.
Wayo Allah.
Sannu sannu yallaɓai, sannu.
Sannu mai gari.
Wayo mara ta ji nake kamar za ta fashi.
Sannu mai gari. Kai.
Wayo kuma ni ba kashi nake ji ba, amma ji nake kamar zan yi kashin marmara.
Subhanallahi.
Eh.
Gaskiya kana ji da jiki. Allah ya kawo sauƙi.
Idan ba ji nake kamar zan yi kashin kyame ba shi ne.
Hajiya, na ce ina ɗan birni?
To ko ta so shi gani.
Ya gaskiya kamata a nemo a debo shi zai ƙara ma mai gari ko da.
Ɗan birni ya yi mun allurar ne, shi mun allurar da gaure jikina.
Haka ne.
Da kuma zai zo yi.
Amma mai gari fa amfanin kai yaro Turai ya ilimi kenan.
Eh.
Tunda ake da naka ga naka a hannu, ai baka nemo kayan aro ba.
Gaskiya.
Yawwa, shi kamata a ce an nemo shi ya ƙara ma alluran ko guda biyu.
Kun mun fifita.
Allah ya ƙara maki lafiya, hajiya. Na ce anya ba wajen Habiba za mu tafi ba ko a nemo Habiba?
Kai kai. Habiba wa? Habibu ɗana bai fita ilimi ba.
Eh to ai kaga ita ta duba ka kowa ai da irin nasibinsa kuma da yanda ya iya ko? Wataƙila a dace.
Ai ranka ya daɗe, ka san abin hannu hannu ne, dace ne, lalibai ke a cikin duhu. Idan Allah ya taimaka Habiba na ta zo ta duba ka, sai ma ƙarin ruwa da allurori, sai ka miƙe. Inda na san Allah ya rai halinsa, dan burgina ya ba iya riƙe garin nan zai ba, tunda shi boko yayi, ko karatun Arabiya ko kai.
Kaga sarkin dogarai, a je a gira wacce zo ta gwada mu gani.
Maki lafiya, hajiya.
Ko Allah zai ba mu sa'a.
Ko yi bibita.
Yawwa.
Sanu ga gari. Bibita.
Bibita ake maka, ranka daɗe.
Ku kai ni inuwa. Rana nake.
Ranka daɗe, a inuwa kake, a inuwa kake.
Sadiq, Jabir,
ka san ba na ɓoye ma komai. Kamar yadda kai ma babu wani abu da kake iya ɓoye mu. Duk abin da ka gani a kaina na gaskiya ko rashin ta, kana iya kallon ƙwayar ido na ka sanar da ni.
Gaskiya ne.
Dan gaskiya ina so ka binciki Salima. Menene ainihin abin da yake faruwa tsakaninta da ita da ɗan mai gari?
Wai ɗan birni kake nufi?
Eh, shi mana.
To ai ni a iya sani na babu wata alaƙa tsakanin ɗan birni da Salima. Har Salima tunda ɗan birni ya dawo garin nan har yanzu nan da muke magana da kai ba su yi one on one da shi da Salima ba, bata gan shi ba, bai ganta ba.
Amma Sadiq, ita da kanta ta faɗa maka haka ko kuma kai ne kake zaton haka?
To ai time to time duk lokacin da zance gurin Salima ina yawan yi mata magana ɗan birni, amma kuma kullum nuna min take yi babu wata alaƙa tsakanin su kuma bata. To ai ba ma sai sun haɗu ba kafin a samu alaƙa ta shiga, to ba su ma haɗu ba balle har alaƙa ta shiga tsakanin su.
To ni ina so duk da haka ka sake yi mata zancensa. Ina tunanin akwai wani abu da ta ɓoye maka ba ta sanar da kai ba.
Kaga Jabir, dan Allah dan Annabi, idan akwai wani abu da kake so ka gaya mini, kake tunani wani abu ne zai faru ko kuma yake faruwa, dan Allah ka daina ɓoye ɓoye. Yanzu ba gama ce mini fa ni tsakanin ka ɓoye ɓoye, to ka fito fili ga min me ke ƙoƙarin faruwa ko me faru. Amma kana ta dungu, kana ta muku muku, sai in kasa gane ka dusa.
Haka ne, amma dai ka ƙara zuwa ka yi bincike da kanka. Ba wani abu ba ne, in akwai kuma zan faɗa maka. Amma dai maganar nan guda ɗaya ce, alamun girman saniya ƙaho ne, ka je ka yi bincike.
Shikenan.
Tunda na ce ka yi bincike, ka je ka yi mana. Kwantar da hankalin.
Zan bincika.
Yawwa.
Zan bincika.
Salima. Har kayan nan sun fita?
Eh inna. Ai wallahi saɓi uku ma na musu saboda ina so su fita sosai.
Kin ga idan kayan nan ba su fita ba, ki mai da su cikin ruwan nan, ki wanke shi ya fita, ko saɓi ɗaya ki ya fita.
Wallahi inna sun fita, ki duba fa ki gani.
Kin ga tsoro nake ji, kar ki je ki kai masa ya sake dawo da ke ya ce bai fita ba.
In Allah ya yarda inna ba zai ce komai ba.
To Allah isa haka, amma dai biki sanar ma kowa ba dai ko?
A'a, ba wanda na faɗawa, amma dai Sai dai Talatu kawai.
Talatu? Haba, ya kika faɗa mata?
Ai na ita ma lokacin da na koma in ƙara ɗauko ruwan ne sai take tambaya na, sai na ce mata ɓarewa yayi wancan a jikinsa, shine na faɗa mata ya ce in wanke mishi in goge mai.
To ba za ta gaya ma kowa ba?
Ni kin san ai Talatu ƙawata ce, ba ta faɗa ba, kuma daga ita ai ban ƙara faɗa kowa ba.
Kin ga, kar ki gaya ma kowa, don ko mahaifinki a gidan nan ban sanar da shi ba.
To shikenan inna.
Sannu. Sannu.
Mai gari babu lafiya. Abu ya rincaɓe. Rage rage ka tashi.
Habiba. Kin gan shi nan dai daga allura in gaya miki.
Allura kuma?
Sai fama muke ta yi. Sai sambatu yake. Ya ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan.
Ina allurar take?
Tana can a shara. Sarkin dogare, duba cikin shara ka ɗauko mata. Yawwa, eh, ita ce wannan. Ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna, wannan ai alluran masu naƙuda aka yi masa.
Naƙuda?
Naƙuda kuma? Naƙuda. Duk wanda aka yi wa wannan allurar sai ya haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya kashe ni. Shi ke yanzu shi ma yawan zai. An kashe ka.
Tagwaye ko ɗaya.
Ɗan birni, ɗan birni.
Ki saboda rashin mutunci da wulakanci, tun da ina jiran ki sai yanzu zaki zo ki kawo min kayan. Kin san mun awa nawa a nan wajen?
To kai baka ga yanda gani yake ba, akwai hadari, kuma ai kayan masu nauyi ne.
To ai daga waje aka kawo su. Ba an gaya miki irin karabitan kaya muke sawa irin naku na nan ƙauye. Eh, sun fita sun yi kyau sosai. Babu damuwa, duk lokacin da kayana suka taru in ina buƙatar wanki zan sa a nemo wanke sai in baki ki wanke mu.
Ni zan dinga wanke maka?
Eh, ko ban isa ba ne ba. Kin san waye ni a garin nan? Ko nawa ne zan dinga baki ki dinga mun wanki. Thank you very much.
Yanzu Habiba, ba wani taimako da zaki masa da agaji? Kin ga bawan Allah nan da a halin da yake ciki.
Tabbas akwai taimakon da zan iya yi masa guda ɗaya.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Akwai allurar da za a siyo, amma sai an je can cikin gari sannan za a same ta gaskiya.
Cikin gari ai wannan mai sauƙi ne. Sarkin dogarai.
Allah ya ƙara maki lafiya hajiya.
Ka tashi ka goya ta a babur. Ku shiga gari ku sauri ku je ku taimaka ku ka allura.
An gama. Habiba, mu yi a jiki, kin ga mai gari ransa a hannun Allah yake. Tashi mu yi a jiki a murɗa ruwa za mu hau ba dan.
Ɗan birni, ɗan birni.
Dama kina tarayya da wannan shashasha ɗan birnin?
Wallahi ba tarayya muke, babu wani abu a tsakanina da shi wallahi.
Ga zahiri na ganku tare yanzu?
An dama ai kayansa ne na kawo masa.
Kayansa? Me ya da kayansa?
Wanke masa ne.
Wanki? Wanki? Yanzu ki ɗauki kayan gari wannan gari da katon ki wanke shi ba ki ce ko babu wata alaka da kanka da shi?
To ai da
Ba da kai ka tiga min komai, ka tiga min komai. Ba abin da ke cikin kalamanki in banda yaudara da ƙarya da ƙinibibi da kizizi na irin na mata.
Sadiq, dan Allah ka saurare ni.
Kin ga ba abin da saurare ki, ba abin da zaki ga mini. Kina ji ko? Ba abin da zaki ga mini. Stop there. Stop there, stop there. Don't follow me. Ah, no, no. Stop there, stop there. Stop there. Stop there. Ah, no. I don't stop there, stop there. Can you stop? Stop. Stop there. Stop. Shikenan. Don't follow me. Don't follow me. Don't follow me. I tell you. I told you stop there. Stop. Stop. Stop there. Ah! Haba. Stop. Stop.
Na tambayi Salimat menene wace alaka ce tsakanin ke tsakaninta da ɗan birni. Ta ce ita babu wani alaka tsakaninta da birni, hasali ma tun da ya dawo ma ita bata ma taɓa ganin sa ba. To amma abin mamaki, wai na zo wucewa kawai sai na ganta tare da shi.
Ta ɗauka kaya ta miƙa masa, alamun ma wanko masa kayan ma ta kayansa nake ta wanko ta kawo masa.
Abin da ka faɗa min ya yi daidai da abin da Habiba ta faɗa min. To amma ka sani, kawai na yi shiru ne ban sanar da kai ba saboda ba na so abin da ta faɗa min ɗin ya zamo gaskiya.
Jabir, tun san da ka zo da wannan zancen sai da na roƙe ka, nace Jabir, idan akwai wani abu da kake ɓoye ni, ka fito ka gaya mini ƙarara, amma ka ƙi.
Ka sani, Habiba ta faɗa min ta ga Salima tare da ɗan birni, kuma har ya ɗauki kaya ya bata. To amma fa bata san menene tsakaninsu ba.
Me yasa tun farko ka gane haka ma, Jabir?
Abin da ya sa ka ga ban faɗa maka ba saboda ba ni ne na gansu da idanuna ba. Habiba ce kawai ta sanar da ni.
Jabir, kai ne fa kace min in je in samu Salimat in tambaye ta ko akwai wani abu tsakaninta da ɗan birni. Na je kuma na same ta, ta nuna min cewa babu wata alaƙa tsakanin su, har Salima ita bata ma taɓa ganin shi tun da ya dawo.
Kai yaushe ta faɗa ma haka?
Tun jiya da yamma.
Abin da yake bani mamaki, me yasa Salima za ta ɓoye maka alaƙarta da ɗan birni? Kamata ya a ce komai da yake tsakaninta da shi ai kai kafi kowa sani.
Dalili ɗaya kawai zai sa Salima ta ɓoye alaƙar da ke tsakaninta da ɗan birni.
To menene dalilin?
Ta ce da ra'ayinta kaina, ta dawo kawai soyayyar ɗan birni. Shi ne kawai zance.
Kai, gaskiya abin da kamar wuya, saboda Salima tana matuƙar son ka. Ba na tunanin za ta iya juya maka baya saboda shi.
Ga zahiri ni da kai mun bincika ta ita gaya min gaskiya, amma daga bisani na gan tare da shi. To me kuma yake son sani?
To in tambaye ka wani abu, kai lokacin da ka ganta tare da shi, me yasa baka tambaye ta menene alaƙar su tare da shi ba?
Ko na tambaye ta ba za ta gaya min gaskiya ba, don a baya ma na tambaye ta ba ta gaya min gaskiya balle yanzu.
Sadiq, gaskiya bai dace Salima ta yi maka haka ba. Amma abu ɗaya za ka yi, kamar da yadda na saba faɗa maka a baya, ka daure ka je ka ƙara bincikawa sosai.
Jabir, ba na buƙatar ƙara wani bincike akan alaƙar Salima da ɗan birni. Iya abin da na gani da idona ya isa in tabbatar cewa Salima mayaudariya ce. Kawai period.
To yanzu me abun kuka? Kin zo kina ɗaga wa kanki hankali, kina ta damuwa, kina kuka. Me abun kuka?
Da na san haɗuwata da ɗan birni abin da zai janyo min kenan. Da ban karɓi kayansa ba tun farko, na zo na wanke mai.
Me laifin ki a ciki?
Ina da laifi mana.
Laifin me to?
Da na karɓi kayansa na kawo su gida na wanke, kin ga yanzu ga matsalar da ta janyo min ni da Sadiq kuma.
Sadiq fa yana son ki. Sadiq in baya son ki ba zai yi kishi a kanki ba, duk namijin da yake kishi a kanki yana ƙaunar ki.
Amma duk da haka ai ya kamata ya saurare ni.
Eh, da wannan dan wannan kan. Zan je in same shi mai magana. Ki kwantar da hankalinki.
Allah ya sa ke ma din idan kin je ya saurare ki. Sadiq ne fa, ni na san halin fushinsa.
Duk da haka dai zan same shi magana, zan same shi mai magana ko da ba zai kula ni ba. Balle ma na san ba abin da zai faru, zai kula ni, za mu yi magana ne da shi. Yanzu ki daina ɗaga wa kanki hankali. Kin ji?
Dan binni, dan binni, Dan binni, dan binni, dan
Maƙaryaci.
Wato na auna arziki.
Babba.
Kai ba don Allah ya taimake ni wannan baiwa Allah ta zo ba. Ai da na shiga uku.
Habiba yar gidan Malam Haruna ba?
Eh.
Ai Habiba ta ce
Ya kike tsammani?
A ai ta ce ci rayuwarka. Don yaron nan jin nake kamar niyyar kashe ka yi.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yaran nan ba dan ni na haife shi ba. Wallahi sai na sa an kulle shi.
Kuma kafin a kulle shi an zane shi.
Allah wallahi.
Yau. To Allah ya sa ma Allah ya takaita. Kaga Habiban na yar gidan Malam Mamuda ba ƙaramin tallafa mana ta yi.
Ah, ƙwarai kuwa.
Ai ma'aikaciyar lafiya ce da. Tana ƙoƙari.
Kyauta wallahi tallahi.
Wallahi.
Ta kyauta.
Hello, that.
Habiba ba ta yi ƙoƙari.
That.
Ta taimaka.
Ah, that. How for that?
Da ka je America nan haka ka koyo inda ake allura?
Ai mu ta manya muke yi that. Babban allura ne ma ai. Yanzu ba ga sha ka samu lafiya ba da.
Ka rufe wa mutane baki. Da ka kashe shi kai. Ba don Habiba yar gidan Malam Mamuda za ta taimake shi ba, me kake tunanin za a yi?
Me ta wuta a gidan nan dat?
Allura.
Allura.
Eh wallahi.
Wace ce ita dat? Hatta isa in fita ƙasar waje ka biya min kuɗi, in hau jirgi in je in yi karatu, in zo in yi ma aiki, in yi ma allura ita wata tsiya rana dat.
Ayi.
Dad, what happened is that?
Wallahi baka isa ba.
Dad, wallahi ba zai mom. Mom, ki masa magana, mom.
Kare muka kashe ba zan mar maganan ba, munafiki.
Mom, babbar allura fa ne mai fa.
Kai da ka so ka kashe shi ka karɓi kujerar?
Dad, wallahi sai na ɗau mataki akan yarinyar nan. Ita wace ce har ta isa ni in zo in yi aiki wai ta ci gyara na?
Ni ɗauki mataki akan kai. Ni ɗauki mataki.
Ai tashi za ka yi kai mai dukan alewa.
Dad, wai ina son da kake mun, Dad.
Kai mai mugun alewa.
Ina son da kake mun, Dad.
San ka ina san ka mana.
Dad, Dad, za ka karya mun.
Na karya kan.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba.
Na karya kan.
Ai maganin shi kenan. Daidai kenan abin da kai mai. Wallahi daidai kenan. Da tashi kai ma da kana da ƙarfin jiki ka daddake shi yadda ya kamata.
Ke, na manta ban gaya miki ba fa.
Wa kenan?
Mutumin naki ai in gaya miki ya ƙara yin abu.
Wato an ƙara kawo takardar ya kasa karantawa.
Ina, ai da takarda ne ma da sauƙi. Babansa ne ba shi da lafiya in gaya miki, maimakon a je a nemo doctor ya zo ya duba shi ko kuma ni a kirawo ni. A'a, wai shi gwani komai ya iya. Ya je ya dudduba allura, bai ma san wace irin allura ba, ya ɗauko allura ya masa, ashe allurar naƙuda ya masa.
Allurar naƙuda fa?
Mai gari ya wa allurar naƙuda. Mutumi in gaya miki ya kwanta ya ta birgima, nake ga naƙuda ma yake yi da oho. Sai da naje in gaya miki na ceci rayuwarsa. Na daddanna masa allurai waɗanda suka dace in gaya miki. Na kama na wuce na tafi.
To shi da yaushe ma ya karanci likitancin? Me ya iya ban da noma?
Ke ma dai kya faɗa. Kin san halin mutumin nan fa. A garin nan shi gani yake yi ya fi kowa saboda suna da ƙarfin iko. Idan ka je ka yi karatunka na wani abun ko menene, sai ya zo ya ce a'a lallai shi ne a sama, ya fi ka iyawa.
Wai shi ɗan birni.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Maƙaryaci.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Mayaudari.
Ɗan binni, ɗan binni.
Ke, ku dakata da Allah can. Wato ke ce a gidan Malam Mamudu ko? You are very stupid donkey monkey idiot. Ke har kin isa? A biya mun kuɗi in fita ƙasar waje in yi karatu cikin Turawa da arna, manyan arna, in dawo ƙasar garin nan har in je in yi wa bana allura, wai ki zo ki ci gyara na. Kin san wace kalar allura ne masa? To explosion ne masa da diclofenac. Isa kuma ki zo ki kalle mu ki raina mana hankali ba.
Ni kamawa?
An mare ki.
Wallahi sai ka san ka mare ni. Aikin naka na likitancin na ƙarya, ilimin banza da ka je ka yo, me ka karanta? Kai da ka so ka kashe mahaifin naka? Allurar da kai masa ta masu naƙuda, za ka zo ka mare ni akan na ce kiran mahaifinka? Caɓɗija.
An mare ki nace, kamar yara kashe shi, wace allura ce kike masa? Ni da diclofenac ne imagine ne asolagazin.
Wannan allurar da kake faɗa tun da nake ban taɓa jin sunanta a faɗin duniya ba. Wannan shirman banza irin naka, ka ce wani wai ka yi masa allura ya samu lafiya, kuma ka zo har ka mare ni.
Ke a ƙasar waje ba ne karatu cikin Turawa, ƙarya kike.
Ta masu naƙuda kai masa, ya sunan allurar da kai masa?
Explosion. A ƙasar waje fa ne karatu.
Ai ni duk a cikin allurori ban taɓa jin sunan wannan allurar da ka faɗa ba.
Shikenan, in kunne ya ji jiki ya tsira, kuma wallahi sai na ɗau mataki akan ku.
Ka fitar da borin kunya ka, ba abin da ya iya sai turancin ƙarya. Wallahi sai ka ga mai tsaya.
Haka na ɗan birni baya barin ƙarya ku fahimta. Baya cika buri kowanne ya zama sha-sha-sha.
Waye shi da har zai cire hannu ya mare?
Dan kawai yana kallon babansa ne mai gari, kawai sai ya cire hannu ya mare ki. To wallahi sai ya tabbatar da ya yi kuskure. Dan so yana nuna masa iyakarsa.
Da na san ma zai yi min wannan wulakancin, ni ma da ban je ba. Daga taimako.
Kuma wallahi ka san me, da naje na samu mahaifin nasa. Very unconscious. Yana kwance a ƙasa yana ta birgima.
Ai da yaron kirki ne, to godiya ya kamata ya zo ya same ki miki. Amma kin ga da yake shashasha ne, ai kin ga abin da ya miki sakayya da shi. Wallahi sai ya sani, ba ɗan mai gari ba, ko ɗan ciyaman ne shi.
Me za ka yi masa?
Me zan masa?
Ni dai ba na son rigima, ka ƙyale shi, ba sai ka je ba.
Ok, na ƙyale shi? To bari in faɗa miki wani abu. Idan har na ƙyale shi, ɗan birnin nan gani yake kamar ya fi ƙarfin kowa a garin nan. To ba zai yiwu ba. Idan muka ƙyale shi, nan gaba Allah kaɗai ya san abin da zai dinga yi wa mutane a garin nan. Ai gari in nuna masa kuskuren sai san cewa da ya dake ki, ke ma akwai abin da kika taka. Zai gani.
Ni dai dan Allah ka yaƙuri, kaga shi ya saba da rigimarsa, kai kuma.
To ba zan ƙyale shi ba, kin ji ko? Ba zan ƙyale shi ba. Dan kawai yana kallon babansa ne mai gari, kawai sai ya cire hannu ya mare ki. To wallahi sai ya tabbatar da yayi kuskure. Dan sai na nuna masa iyakarsa.
Da na san ma zai yi min wannan wulakancin, ni ma da ban je ba. Daga taimako. Kuma wallahi ka san me, da na je na samu mahaifin nasa. Very unconscious. Yana kwance a ƙasa yana ta birgima.
Ai da yaron kirki ne, to godiya ya kamata ya zo ya same ki miki. Amma kin ga da yake shashasha ne, ai kin ga abin da ya miki sakayya da shi. Wallahi sai ya sani, ba ɗan mai gari ba, ko ɗan ciyaman ne shi.
Me za ka yi masa?
Me zan masa?
Ni dai ba na son rigima, ka ƙyale shi, ba sai ka je ba.
Ok, na ƙyale shi? To bari in faɗa miki wani abu. Idan har na ƙyale shi, ɗan birnin nan gani yake kamar ya fi ƙarfin kowa a garin nan. To ba zai yiwu ba. Idan muka ƙyale shi, nan gaba Allah kaɗai ya san abin da zai dinga yi wa mutane a garin nan. Ai gari in nuna masa kuskuren sai san cewa da ya dake ki, ke ma akwai abin da kika taka. Zai gani.
Ni dai dan Allah ka yaƙuri, kaga shi ya saba da rigimarsa, kai kuma.
To ba zan ƙyale shi ba, kin ji ko? Ba zan ƙyale shi ba.
Wai in tambaye ki. Yau a gidan menene babu?
A'a, komai muna da shi. Kawai dai dan kashin miya ne dai in ya sawwaka.
A Allah do annabi a dinga haƙuri. Mutum ba biya albashi ba fa yanzu.
Ranka daɗe, wani albashi kuma kai da kake da garin nan? Ai ko mutanen garin zaka iya sawa a gidajen su suka kamo su kawo mana.
A'a, in tunanin ki za a kawo wani abu gabana yanzu, su ma mutanen garin yau ta bi da su.
Haka ne.
Ƙaran ma ba a kawo, rigiman ma an daina. A ki ji ki zaune zance.
To kowa tashi ta ishe shi.
A to.
That.
Ai nan baba.
Wai wace yarinya ce mata mun wankin nan ma?
Ai Salima kenan. Wankin ya maka daɗi kenan.
Kai a ta iya. Ta iya dat. Ina tunanin kawai abin da za a yi, in na je birni na auri baturiya ko in tafi da ita ta dinga mun wanki.
Kai, kar ka tsaya za kuɗi za kuɗi. Ba wata baturiya ta aure ka.
A to.
Bari in gaya ma. Ka tsaya a nan ka nemi yarinya daidai kai ka aura. Ka tsaya wani baturiya baturiya wa.
In ban da ma abin shi. Ita kanta Salima tunda tana da tarbiyya kuma yar babban gida ce. Ai ita ya kamata ya nema. Kaga wankin sa a sama ba sai ya je nema ba.
Fara nake so mai dogon hanci, fara fa da India.
Kai, kai, ka tsaya kanka kaji, bari in gaya ma gaskiya.
Da daidai ko in yi maliji to in taimaka tunda ka faɗa haka.
Allah ta alheri. Allah ta alheri. Ni na
Ka gane ko? Wato ita Saliman yar kirki ce. Ta gaji arziki.
Tana da hankali.
Abba wa.
Shigo mana Malam Isa.
Ka matsa. Ranka daɗe, sunan mahaifin kake faɗa.
Au, au to Malam Ibrahim. Malam Ibrahim. Matso mana. Malam Ibrahim, matso.
Ka samu daraja, mai gari ya taɓa yi wani irin wannan karamawar.
Ai nan gida kake.
Gaskiya ne.
Ai Malam Ibrahim, ai ka samu matsayi a wannan fada ta mai albarka.
Ya?
Eh. A. Haba Malam.
Ranka ya daɗe.
Hey, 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 that.
Kai kai.
Ai that.
Zo
That.
Haba Elbash.
That. I love that.
Malam Ibrahim za gaishe da shi.
Wa.
Gashi.
Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir
Dad wa. Na gaishe shi Allah.
A'a, mai ne ki nace. Ko ka sa koma waje ne?
A ba zan koma dat. Ni zan koma Komoro.
To.
Dat. To amma dai gaskiya da sharadi dat.
Eh.
Sai dai in shi kaɗai zan gaida.
Dama shi kaɗai za ka gaisa.
Dan ni ka san ban cika son wannan wa'azin ba.
Na sani, na sani.
Hi. Good afternoon. How dey? How families? Thank you very much. Okay. No problem. Shikenan dat.
To madalla.
No problem.
Alima albarka.
Duk inda ka gan shi. Ka gaishe da shi.
Wa.
Shi din mara
Kai da ha ba in ya isa Allah wallahi wannan ai wallahi bai isa ba.
Ni fa na gaya maka. A. Kuma ka san koma wajen ne?
A zan koma dat, zan koma. An gama dat. My dad.
Madalla. Masha Allah. Inda ma zai koma kwanan nan. Sai zai ƙara karatu. Sannan ya dawo ya tawo wannan ƙasar Komoro.
Kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Ibrahim, ai ka samu kyakkyawan matsayi yanzu a fada.
Yalla bai na ga ma liman.
A to liman a masallaci miki?
Kaga Malam Ibrahim, ai shi liman hurumansa a masallaci.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
A masallaci miki? A masallaci miki? Ah.
Jimana, dama kai nake nema. Kai har ka isa ka cire hannu kamar budurwata, me Habiba ta maka kamare ta?
Kai waye kai? Kai har ka isa a cikin garin nan ka tare ni ina tafiya ka ce za ka tambaye ni? To an mare ta ba ita ba ma, kai ma sai in tattaka ka a wajen nan in daddallawa mare in ga abin da za ka yi.
Ni za ka mara?
An gaya ma waye kai?
Wai me ka ɗauki kanka? Me kake ji da shi ne?
Ina ji da mai gari kuma da fitar da ne ƙasashen duniya na je ido na ya buɗe. Na fi kuwa yiwa kuna zaune a cikin ƙauye ba abin da kuke sai ta ni ganta ne.
Gaskiya jin kanka yayi yawa, ya kamata a sauke shi.
Yanzu abin da nake so da kai, in dai kai ka isa ka cika, kamare ni ga fuska in ka isa.
Mare ka kake cewa?
Sai in ga waye kai, kamare ni mana gani.
Waye kai da har kake tunanin zaka iya cire hannu kamar budurata da kake tunanin ba zan iya rama mata ba? Kai waye kai? Me kai ɗauki kanka? Me kake ji da shi? Kana ganin kafi kowa ne a garin nan? Ko mu ba mutane ba ne, ba iyaye ne suka haife mu ba, har zaka cire hannu kamar bi ba?
Ina so ka sani daga kai har iyayenka shan ruwanku a garin nan ya ƙare, sai ka tabbatar da wanda ka mara. Ka rubuta ka ajiye.
Abin da ya sa na tara ku ba wani abu ba ne illa rashin mutunci ya fara shigowa garin nan.
Iya?
Eh.
To.
To in banda haka har a ce akwai wani ɗa da ya isa yana ƙaryar boko wai ya ɗaga hannu ya mari ƴar bashi.
Iya?
Waye wannan?
Kun ga shi nan.
Ranka daɗe, a kashe shi kwaram.
A kashe ni kuma?
Eh, a haƙa rami abin ne.
Da kawai kashe shi za kawai a kashe
Wanda zaka mara sai mai gari.
Tun wakarci.
Shine.
A'a, me wakarci. Na ta shi za a yi ranka.
A mai gari kawai a sare mai hannu, kowa ya ga hukuncin da aka yi mai.
A kan shi filin bala ai balance ɗinsa.
Ranka ya daɗe, ka tuna bayan wannan rayuwar tamu ta nan, za mu gaba ɗaya za mu hallara a gaban Ubangiji. Za a yi hukunci tsakaninmu.
Dan Allah, dan Allah ba ruwanka, dan Allah ba ruwanka.
A dai sare mai hannu yalla.
Sai mun tashi za mu yi abin mu, sai ku taso ku kuma malamai ku dinga sa mana baki, ba ruwanku.
Yaran malam.
Ba ruwanku.
A je a haƙa rami na binne shi.
Ya kuma gaskiya ba. Ba ruwanku.
Ranka daɗe, a haƙa rami na binne shi.
Madalla.
A'a. Malam Liman.
To ranka ya daɗe, ka ɗora akan yadda ka ga dama. Ƙasar ka ce, garinka ne, duk hukuncin da kai daidai ne.
Maliman, ko ba mu muka ciko cikon aka naɗa ka a faɗin nan ba ne ne? Me garin zaka ga wannan magana? Duk kwanan ka kusa ƙariya na raunin ka wallahi.
Kwanta. Yawan surutun ka zai ja ma matsala a fada.
Me gari na magana kana magana?
Sai an masa kura da kwanta malam.
Kwanta. Allah. Tsoron Allah.
In ka so. Ƙara masa. Kar ka so. Goma! 30. Yawwa. Tashi. Tashi. Ba mana susa nan. In ka sosa ta zube. Kai!
Na ishe shi.
Kai! Wani shege ne mai wannan magana?
Ba magana aka yi.
Allah sa mu kama mutum bakinsa yana motsi.
Kai mai suma, kai wannan suma taka ce?
A ta wace. Kuma da irin halittar da Allah masa.
Ba wai an gama kenan ba. Gobe da asuba ina gama nafila. Tashin farko zaka kuma sake dawowa nan in sake baka.
Ka ce labai bayan sallah asuba akwai wani tishin.
Habiba, me Jabir wa mai gari har ya masa bulala?
Duk abin da ya faru wallahi inna ni ce sanadi. Ni ce ma na jawo masa.
Ban gane ke ce sanadi ba.
Kin san mai gari ba shi da lafiya. Na je na duba shi, to har na ba shi magunguna kuma na yi mishi allura. Bayan na dawo gida shine ɗansa ɗan birni ya zo ya same ni har ƙofar gidan nan ya kakkantsa min mari. Shine bayan an yi haka da muka haɗu da Jabir sai na ba shi labarin duk abin da ya faru. To kin san Jabir ba shi da haƙuri. Shi kuma ya je ya samu ɗan birni suka yi rigima da shi har ya mammari ɗan birni.
Jabir ya mari ɗan mai gari?
Eh.
Ban da abin Jabir, me ya kai shi marin ɗan mai gari? Ya manta yadda kuke artabu da mai gari ne?
Ni ma dai abin da na gaya masa kenan. Ba mu yi laifi ba ma a garin nan wajen mai gari ya muka ƙarke. Balle ma a ce Jabir har ya sa hannu ya mari ɗansa.
Jabir ya yi ganganci. Bai kamata zuciya ta kwashe shi har ya mari ɗan mai gari ba.
Wallahi inna daga yau duk abin da zai faru da ni ba zan ƙara gaya masa ba. In dai a kaina ne, saboda yana da fushi zai je yana rigima da mutane.
Yawa dan wait ya wait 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 da Allah wait mana.
Kai har waye kai ina tafiya zaka zo ka tare da kana ce min wani wait wait. Ni sa an kai ne? Are you mad?
Mr. Sadiq. Sadiq by name, then Sadiq nickname. It's my nickname. Da Allah akwai wani ɗan takaddama da muke yi ne nake so ka cire ni daga ruɗu. Shin nake so da Allah in maka wata ƴar tambaya. Da Allah da Annabi ka gaya min tsakaninka da Allah. Me tsakaninka da Salimat wacce ta ka ba kaya ta maka wanki?
Amma me yasa kake so ka ji tsakanina da Salima?
Ah no, wata ƴar takaddama ce muke yi na gaya ma. Nake so ka cire ni daga ruɗu. Ka gane ko? Nake so in san wani irin nufi ne ke tsakaninka da ita. Ka gane saboda in samu peace of mind.
Wow. Salima big girl kenan, Salima babbar yarinya zaka ce mu. Ka san lokacin da na dawo daga garin nan, ni kwata-kwata 'yan matan garin nan ne ma ba sa burge ni saboda na riga na saba da Turawa cikin arna su Marina Kapoor su 'yar Indiyan nan su duk ga sanan dai mutanen mu da su muke rayuwa 'yan waje. To dan nan ne kuma na ga mom ɗina ta ce da Allah dan duba ƙauyen nan dan taimaka musu, to kuma ban dai ga wadda ta min ba sai da ƙarshe Salima ta zo har gida ta same ni da Allah in taimaka in so ta kaza kaza kaza, ta ga fine boy. Ka san duk garin nan ba wanda yake ɗaukan wankan da nake ɗauka ba. To shine da ƙarshe dai na ce mata ba da damuwa, na taimaka mata muke soyayya da ita. Budurwa ta ce me faru? Ko kai ne wannan saurayin nata na ana faɗa?
Ah, no, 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 ni ba wani abu tsakanin da ta kawai daman wata ƴar takaddamar da muke yi ne ya gane ana ce a kai saurayinta ne, a budurwar ka ce, a nan nan shi ta ce bari dai in same ka in tabbatar da irin move da ke tsakaninka ita saboda in samu peace of mind in fita daga zargi. Eh, amma ba wani abu.
A ba damuwa, ai daman ai ta wuce ajinka tunda ta same ni ai ba ta kula ka ba.
Kawai je ka ka ba wani abu.
Ah, ni kake cewa in wuce in tafi?
To ai idan kace ka dan mai gari ne, to ni dan ɓangaren malamai ne. Idan ana maganar asali ne, Masu garin ba su samu malamai a gurin, saboda haka ai mu ne tushen, mu ne yan gargajiyan gurin ai.
Are you mad? What do you say?
Ikon Allah. Ai na da turin shege da ka a vocabulary din. Ashe baka ma abun nan ba. Ai see, point of correction. Don't say set. Ka ce say. Idan ka ce set, ka shiga wani layi daban. Kaga what are you saying? Ko what do you say? Amma kaka ce what do you set ko what are you set? A kai.
Kai, da ka taka da Allah. Mu fa karatun da muka yi ba na nan ba ne. Ku karatun ƙauye ko kai, mu kuma ƙasar waje muka yi karatu. Tafi da Allah.
Da na mu ce find your way. Find your way, na fahimce ka. Da na yi tunanin ka kuna ajiya she broken ne. No problem. Okay. Budurwarsa ce kenan. Yanzu a shi damar da gaske wannan gayan saurayinta ne? Okay. Ba wani abu. Na samu makami.
Mai waƙa baya kyala kiɗi. Haka na ɗan birni barin ƙarya ku fahimta.
Yanzu wannan na san matakin zan ɗauka.
Baya cika buri kowanne ya zama sha-sha-sha.
Ba wani abu.
Na je na samu Sadiq ne magana da ni da shi, duk da na san cewa ransa a ɓace yake.
Ya kuka yi da shi?
Na ce mai idan yana son ya tabbatar da gaskiya, me zai hana ya je ya samu ɗan mai gari ya mai magana, wato bashi.
Kika ce je ya samu ɗan mai gari?
Eh mana, saboda yana tunanin bakin mu ɗaya da ni da ke. In ba haka na gaya mai ba.
Idan kuma ya faɗa mishi saba abin da ya saɓanin haka fa?
Ba na tunanin zai faɗa mai saɓanin haka.
Ni ba wannan ɗan mai garin da kike ganin shi, ni wallahi tsoron shi nake yi. Kai ya je ya haddasa wata husumar.
Ba na tunanin zai faɗa mai saɓanin wani abin da ya faru tsakanin ke da shi.
Don Allah Jabir, ka yi haƙuri. Domin duk abin da ya faru da kai ni ce sila.
Na yi haƙuri? Allah sarki. Ki daina wani bani haƙuri, Habiba. Ai baki aikata laifin komai ba, Habiba.
Na aikata mana. Tunda da ban gaya maka abin da ɗan mai gari ya mun ba, ai ka gani da haka ba zai faru.
Ni fa bari in faɗa miki wani abu. Wannan abin da ya faru ba wani abu ba ne ba a wajena. Sakamakon koda wannan abun bai faru ba, dama can kin san mai gari yana jan haushin mu, zai iya tara mutane domin kawai ya ga an ci min mutunci.
Don Allah Jabir, mu fita daga sabgar ɗan birni mana. Duk wata alaƙa da za ta shiga tsakaninmu da shi kawai a datse ta. Sabida shi ɗan cin mutunci ne, yayi harkar sami tamu.
Habiba, wallahi ba zai yiwu ba. Lokaci yayi yanzu da dole ma mu tsaya mu ƙwatarwa kan mu yanci. Amma ki sani, ko yanzu ya kuma cewa kule, wallahi sai na ce mai cas. Saboda bai isa ya dinga yin abubuwan da kowa zai sa mai ido ya dinga kallon su a cikin garin nan ba. Saboda mu ma 'ya'ya ne, ai haifar mu kai. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Na ce ba ya maganar Salima ne, yar gidan Malam Ibrahim?
Mom, ni magana Saliman nan, mom, ai da an batta, saboda ni fa gaskiya kullum hange na shine in tafi London, Ingila, India, in je in zaɓi wadda ya kamata in yi rayuwa da ita.
To tsaya ka jin gaya maka. Babanka ya ce babu inda za ka je, a nan za ka yi komai, a nan za ka gama komai. Akan menene za ka je ka ɗauko mana jar fata daga wata ƙasa? Kai da za ka yi fatan Allah ya sa ita ce abokiyar arzikinka?
Mom, ni mom gaskiya dai da kin ban magana nan, saboda na fi so in samu baturiya, mom, ko balarabiya. Saudiya ma zan iya zuwa in ɗauko mace fa, mom. Yadda nake big boy ɗin nan, mom, kalli fa wankan da nake fa a garin nan, mom.
Aha. To ai duk wanda ya je can ɗin ya karatu ba gida yake yarwa ba. Dawa yake iraya gida. Amma ka zo ka kai mana angulu da kan zabo? Wannan ai shine angulu da kan zabo.
Mom, ni fa yanzu ba ƙaramin mutum ba ne, mom. Ko shugaban ƙasar nan aka bani zan iya riƙewa, mom. Kina kallo yadda Najeriya nan tako take a lalace, shi yasa ni gaskiya ƙasar waje ma zan koma kawai in ci gaba da zamana a can.
Dakata ka ji in gaya maka. Babanka ya ce babu inda za ka je. Kawai kai addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan yarinya ita ce abokiyar arzikinka. Sai ka ga an yi abun ba akan wannan da kake da shi, sai ga sauran mabuɗin arzikin yana hannunta. Ana yi sai ka ga abun ya haɓaka yayi sama. Ba shi kenan ba?
To shikenan mom, ba damuwa, kawai zan yi hakan, mom, ba matsala.
To yayi.
Mom.
Ka da lafiya. Ah. Wannan yaro sai ka ce goyon goro, in mun tara nan ya tara nan, sai ana bin ka ana lallaba ka kamar kwai. Lallaba ka za mu yi dai mu saka daga ciki. In ba haka ba wannan ya je ya ɗebo mana baturiya mun shiga uku.
Cewa zai ba mu muka haife shi ba, canzo shi muka yi a asibiti. Alkur'an. Ran ga awakin nan.
Dama na faɗa miki ina jin tsoron Sadiq ya je ya samu ɗan birni, yanzu gashi na ya je ya mishi ƙarya ya ce wai ni masoyiyarsa ce.
Haka ɗan birnin ya je ya samu Sadiq ya gayawa?
Cewa ma wai ai ni nake bibiyan shi, nake kuka, nake zuwa har gidansu ina son shi.
Haka ɗan birnin ya je ya gaya wa Sadiq?
Ƙarya yake, ni ban taɓa zuwa na je na same shi na ce ina son sa ba. Hasali ma ni in ban da wannan abin da ya faru babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi.
Na sani, ni shaida ne, amma menene yasa ɗan birni ya je ya gaya wa Sadiq cewa ke masoyiyarsa ce?
Wannan kuma shi za a tambaya.
Ni fa ina jin kamar da gaske fa yana son ki.
Idan so na yake da gaske, me ya hana ya zo ya same ni ya faɗa min har inda nake? Kawai dai yayi ne dan ya haddasa husuma tsakanina da Sadiq.
Ai ko zai samu galaba akan ku ba.
Nasara kuma ta nawa? Ai ya riga da ya gama nasara.
Ni kuwa abin da nake tambaya. Yaron nan zuciyarsa ta kwanta da yarinyar nan.
A ya amsa tuntuni?
Yawwa.
An shawo kan zancen.
Yawwa. Saboda na ji ya fara cewa shi ai baturiya zai aura, wane na wane.
Ka yi daidai.
Kuma yanzu ma sai da na sa jiya ya tsuguna ya gaishe da Malam Ibrahim nan kare ce ya masa rashin kunya.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba?
Kuma ka san zai iya gaishe shi a tsaye. Ko shi ba bature.
To abin da isa nake miki haka, da yake baturiya sau ɗaya baturiya ta tsuguna.
Ka ji ko?
Sau ɗaya.
A ina bature ya zo ta zauna a wannan dandan kara?
Lokacin da aka yi sansa.
Menene haka?
Kirgi. Kirgin mutane da aka yi.
Oh!
Kirgin mutane.
Naji, na ji, na ji.
Eh, a lokacin kin ga lokacin Sardauna ya zo nan. Da Bawa Balewa ya zo nan. Zik ya zo nan. Ojukwu.
Ojukwu.
Duk sun zo nan.
Tabbi ka ce tun lokacin mai gida. Wai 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 wai, ikon Allah.
A'a.
Ka ce kun ga Ojukwu.
Wai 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 na muka tattara ga miki.
Ai mai gida wani lokaci sai ka sa mutum ma ya karyata ka. Ni wallahi kana zancen su Ojukun nan sai in ji kamar ni kake so ka naɗe. Yan labai. Idan aka karkace aka zabgo wata ƙaryar sai ka rasa ma ina za ka tsuguna.
Ni kuwa?
Ni ne idan kana zancen su Ojukun nan in ji ka fella ƙaryar nan.
Ni ko ne mantuwa.
To.
Kar ki saki yaron nan ya da zuciyarsa.
A ba zan bari ba.
Yawwa.
Ai ba zan bari ba.
Ai ji ne kamar kina ƙarya ƙarya. Kai miki ƙarya.
A'a mai gida. A'a. Yau bakar ƙarya na faɗa. Ƙarya ne.
Mai gari.
Kai co ɗan binni.
Mai gari la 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 mai gari.
Ka jira ɗan binni.
Mai gari mai gari.
Kai co ɗan binni.
Mai gari.
Har yanzu na kasa yadda da wannan magana da ka faɗa min. Jabir kenan. Jabir, idan har abin da ɗan birni ya gayan ba gaskiya ba ne, me yasa Salimar za ta karɓi kayansa ta yi ta wanki? A ce yanzu misali budurwata, my girlfriend, a ce ta ɗauki kayan wani gardi ta yi ta wanki. Kai! Haba, it's terrible. Haba, ai sai rina ni.
Ka ce Talatu ta faɗa maka abin da ya faru kenan. To ai ɓata shi ta yi da ruwa shine sai ya sa ta ɗauki kayan ta je ta wanke masa. Shine dalilin da ya sa.
To Jabir, in haka ne me yasa ba za ta gaya ba ni in karɓi kayan in je in wanke in goge in kawo masa? Kai, ai da budurwa ta ta wanke kayan wani gardi wandon sa fa inda yake tusa duk ta diddirje ta goge ta kawo masa ya saka.
Kaji ka kai kaji.
Haba!
To wannan dai gaskiya ina ganin in ma ta yi wani laifi, wannan shine kawai kuskuren da ta yi. Da kamata ya a ce da hakan ta faru kafin ma komai ya wannan sai ta same ka ta sanar da kai, alabashi in ma dai wankewar za ka yi, in ma me kai ka san me za ka yi.
You see? You see? To saboda haka wannan shi ya saka idan ma misali a ce ɗan birni ƙarya ya yi ko gaskiya ya faɗa, ni to me zan ɗauka gaskiya ne, saboda me? Salima ta ɓoye min abubuwa da yawa waɗanda suke tsakaninta da ɗan birni. Ɗan adam ne ni, ka fahimce ni Jabir, zuciya ce da ni, ka gane, dole ya fahimce ta bai bai.
Amma duk da haka fa ina tabbatar maka da cewa gaskiya ni har yanzu a zuciyata ban yadda cewa ita ta je ta same shi da maganan nan wai tana son shi ba. Idan ka tsaya kai tunani akan yarinyar nan, kai ka san cewa Salima tana da kunya da magana ma da mutane ya ta kare, ballanta har ta yi ta ɗauki magana ta ce wa ɗan birni tana son shi. Ka san abin da nake so da kai? Da Allah ka kwantar da hankalinka.
Ina so ka samu yarinyar nan, ka je ku zauna da ita ku tattauna, ku samu matsala tsakaninka da ita a matsayinku na masoya, saboda wani ƙaramin abu sai zo ya shiga tsakiya kuma ya lalata soyayyar da aka daɗe shekarar shekaru ana gina.
God forbid, God forbid, ni in ƙara zuwa ƙofar gidansu, in ƙara ƙofar gidansu Salim, Salimat.
To kaga wannan ɗanyen hukuncin da ka yanke, ina mai tabbatar maka gaskiya bai yi ba.
Jabir.
Saboda bai kamata ka yanke mata irin wannan ɗanyen hukuncin a wannan gaɓar ba.
Jabir, Jabir, Salimat ta cancanci fiye da haka. Ni buƙata ta yanzu ni nesa da ita, in ba ta dama ita ma ta zaɓi wanda take so, ko ni ko ɗan birni.
Idan za a ɗauko ka, a ɗauko ɗan birni a kasa ko a fifi, babu yadda za a yi Salima tana kallon ka ta ɗauki ɗan birni.
Jabir, Jabir, baka san mata ba. Jabir, an ce da kare ana biki a gidan ku ya ce me in gani a ƙasa. To saboda haka ni abin da nake expecting from her kawai shine na ga soyayyar a zahiri, a aikace, ba wai a dinga gaya min wai tana son ka, a'a ina son ta, a'a no. Wannan gayan ya zo ya cakuɗa min soyayya fa, ya hargitsa min soyayya kawai. Kai, inda rayuwar Turai ne, zuwa zan in kwankwaɗi giya, in sa bindiga in fasa masa kai.
Ɗan birni, ɗan birni.